Duniya Biyu Mabambanta, kashi na 16. Alhamdulillah. Mu je. Ya yi gaba, shi kuma Arham ya mai da waya aljihun shi, da sauri ya biyo shi suka fice daga asibiti. Ofishin Walid ɗin suka shiga. Arham ya ja kujera ya zauna, Walid ma ya zauna haɗi da gyara zaman takardun da suke kan teburin shi. Ga mu cikin littafin Maman Shukur mai taken Duniya Biyu. Sannan ya ce, "Yes, ina jin ka, ka ce akwai maganan da kake so mu yi, Blood." A hankali Arham ya jawo kujeran shugaban teburin sosai, ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya ce, "I need wata alfarma a gare ka, Blood. Kai ma ka san kai ne komai da komai nawa, kuma kai ne ƙashin bayana, kuma kai ne ƙashin bayan everything nawa. You are my only friend. I come to you in every situation." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "I need money, Blood. I need money sosai." A hankali Walid ya ce, "Kana buƙatar kuɗi for what?" A hankali ya ce, "Na farko dai maman su yarinyar nan da mama na ta ce na aure ta, ƙanwar mama, gidansu ya rushe, ruwa ya musu gyara. Sannan ina so na siya wa mijinta shanu da gona su dinga sana'a. Sannan ina so na kai su umura, har ma da mama, da many other things. Dan Allah ka bani aron miliyan 10, Blood." Ya ƙarishe a hankali. Walid ya shiru tare da kallon shi. A rayuwar shi ba shi da mutumin da yake so kamar Arham. To me zai sa duk abin da ya nema baya jin wai ba zai iya masa ba? In har ya bashi kuɗi, ya bashi ne, so ba damuwar shi bane wannan, abin da zai yi ne kawai. Bai taɓa cire kuɗin shi ya sa ya sayi kaya wa kanshi ba shi kaɗai. Dole ne idan har zai yi abu, to sai dai ya tura nasu duka, shi da na Arham. Duk wani abun da zai sa a jikin shi, idan Arham bai da shi, to iyayen shi ne ko uncle ɗin shi suka saya masa. Yana ba wa Arham kuɗi fiye da yadda ya kamata, fiye da albashin shi. Lokacin bikin shi ya bashi dollars ɗin da Ammi ta bashi, bai ma san yawan su ba. Ko last 2 weeks sai da ya bashi kyautan miliyan 3 a cikin kuɗaɗen da gwamnati ta kawo gidan marayu na tallafi. He don't really need government money. Kafin ma su kawo, yayi amfani da kuɗin shi yayi abin da ya kamata. Abincin mama da sauran abubuwa duk shi yake yi, sai duk ƙarshen wata yake kai mata. Zai bata kuɗin kashewa a matsayinta na maman abokin shi, yana bada kuɗin man motonta da duk wani abin da ya kamata, da kuɗin man janareton gidanta, banda inverter da ya saka mata a gida. Shi yasa 24/7 duk lokacin da zaka je gidan mama da wuta. Arham baya komai domin ta ko ta ina ya tare masa duk wani ɗawainiya. To ta ina ke kai kuɗin shi? Abin da ya daɗe da damun shi kenan, ba wai don ya sa masa ido ba, a'a, just a matsayin shi na abokin shi, gaskiya zai so ya san inda yake kai kuɗaɗen shi, kar kuma ya zo ya riƙa wulaƙanta kuɗin shi ko kuma ya sa kuɗin shi a wata hanyar da bata dace ba ko hanyar haram. Ya riga ya saya masa dan ƙarerin gida a unguwan da gidan shi yake ciki, gidan da Ilham ke ciki, in case idan ya tashi aure ya sa matan shi a ciki. Balle ma kuma ya ce gini yake yi da kuɗin. Ina Arham yake kai kuɗi, ko wani bad abu yake yi da kuɗi, ko haƙƙin shi ne a matsayin shi na abokin shi ya gaya masa gaskiya kuma ya tambaye shi. "X-man, ka yi shiru, ko ba za ka bani ba ne?" Arham ya tambaye shi domin nisawa da ɗanye. Ya ce, "No, ba haka ba ne. Actually, I have been waiting to ask you wannan question also. I think today is the right day." Arham, Walid ya kira shi a nitse. Zuba masa manyan idanunsa yayi yana jin hakan kuwa ba tare da ya amsa masa ba. A hankali Walid ya ce, "Ba na so ka mini ƙarya a rayuwa. Please tell me da gaskiya, me kake yi da kuɗi?" Da wani irin sauri ya fara neman kallon shi, numfashin shi na fitan tara tara, ya ce, "Kamar me? Kamar yaya me nake yi da kuɗi?" Ya ɗan yi jim sannan ya kalle shi, sai kuma ya ce, "Okay, let me do it like ka fahimce ni, Blood. Duk watan duniya da za ta wuce kana kashe kuɗinka kenan da kake ɗauka. Kullum baka da kuɗi. Me kake yi da kuɗi?" Wani irin zabura ya miƙe tsaye daga kan kujeran da yake yana kallon Walid, ya ce, "Me kake nufi da duk wata watan duniya da kuma ɗawainiyar da duk wata ɗawainiyar da zan yi kana ɗauka? Me nake yi da kuɗi? Kullum ba ni da kuɗi?" Walid ya ce, "Gori kake?" Arham ya ce, "Walid, gori kake min kenan dan kana saya wa mahaifiyata yar buhun shinkafa duk wata ka kai mata?" Walid ya girgiza kanshi akan kujeran da yake tare da cewa, "Ba abin da nake nufi ba kenan, Arham. Calm down and sit, let's talk. Ban ga abin da ya zafi a nan ba." Wani irin bugun teburin Arham ya yi, hannu ya ƙara sai da ya ƙara, sannan ya ce, "Don't fucking tell me to calm down. On what?
Za ka dinga tambaya na me nake da kuɗi saboda ka ɗauke min ɗawainiyar kaina, kana saya wa mamana buhun shinkafa da wake? Walid, gori kake min saboda kaga Allah bai hore mana abu kamar ku ba? Ni kake ma gori? I'm talking to you, kayi shiru. Are you stupid? Arham ya daka ma Walid wani uban tsawa da ya sa ya jiran shi ya ɓaci. Ba a masa tsawa ko da yake yaro, bai saba da haka ba. Tashi ya domin baya so ya biye masa, bare har ya kai su ga sun yi faɗa. Ya wajen hankali rigarsa da yake makale ya ja ya ɗauka zai sa. Wani irin shan gaban shi Arham ya yi da irin shi da suka kaɗa, ya kalli Walid ya nuna kanshi da hannu ya ce, "Ni kake wa gori, Walid? Sannan ina ma magana kai banza da ni, kana min gori. Ka sa jaket ɗinka." Ya sa saboda ihun da Arham yake masa a kunne tamkar zai fasa masa dodon kunne, ya mai da jaket ɗin shi hannu, sannan ya kalli Arham ya ce, "Since ka riga ka yi abin da ba shi ba, baka kuma fahimce ni ba. Simple question ɗaya na tambaye ka, then take it anyhow you wish to take it." Yana magana ya ɗauki wayar shi da ke kan teburi ya juya zai fita. Arham ya sha gaban shi tare da cewa, "Ni kake wa gori ko?" Cike da mugun ɓacin rai da kulewa na maganar da Arham yake yi ya ce, "Na ma gori, kai duk abin da ka ga dama." Kamar a mafarki bai yi wata wata ba ya ɗaura ma Walid wata lafiyayyen mari gefen ido. Marin nan sai da ya taɓa idon shi na gefen dama, ji kake wani irin kawo. Idan Walid ya ce yayi tsammanin wannan mari daga Arham, to yayi ƙarya. Jin saukansa ne ya sa kawai ya ɗaga kai sama, bai san lokacin da ya sa ya saki wayan shi da jaket ɗin da ke hannun shi ƙasa ba suka faɗi. Wani irin farin ciki Arham ya yi, ya bugu da bangon bayan shi inda ya bada wani irin ƙara. Arham ya shaƙe masa wuya cikin kumfan baki da mugun tsana ya ce, Saboda rashi da talauci ne yasa ina aiki a ƙarƙashin ka, yaro da kai am you are just 28, shekaranka 28, shekaru na 35, na girme ka da shekara 6, zaka zo ka tsaya gabana kana gaya min magana yadda ka so? Dama Hausawa sun ce yaro da kuɗi babba yake dawowa. This can not work with me. Yau sai na koya ma hankali. I will teach you a lesson. Fight me back now, fight me back. Har lokacin Walid ya yi mugun girgiza, ya ma kasa yarda wai Arham ɗin ne wai yake faɗa da shi haka. Ya shaƙe shi yana son kashe shi, inda idanun shi sun kaɗa sun yi jaji, jijiyoyin kanshi sun taso, fuskan shi ta yi jajir abinka da farin mutum. A hankali hankalin shi ya tashi, bai ma iya taɓa hannun Arham da ke wuyan shi ba. Muryar shi da bata fita yake magana, "Kana ƙoƙarin cutar da ni, blood." Ya yi magana ba tare da tana fita sosai ba. Arham bai da alamun sakin shi, sai ma ƙara shaƙe shi da yake maganan, "Fight me back mana. I want you to fight me back in har ka isa. Ka yi faɗa da ni mana ka ga yadda zan baka kashi tukunna, farfasa maka wannan shegin bakin da kake min gori da shi. Ka saya wa mahaifiyata wannan, kayi wannan shegen tsukukun gidan nan kamar gidan kiwon kyankyasai da shegiyar akurkan motan nan. In dai dan Allah kake yi da dati keken gidan da ka saya mata, irin naku gidan zaka saya mata mota mai numfashi ba ta manoma ba. Yau zan nuna maka kuɗinka ba zai iya taimakonka a hannuna ba. I will deal with you, Walid. Sai wallahi sai ka yi faɗa da ni zan ƙyale ka, na rantse maka." Daidai lokacin da aka yi knocking na ƙofar ofishi, sake shi yayi, shaƙe shi ya kai. To the extent this time idanun shi sun soma juyawa, gashi ya zama wani yanayi, baya gani sosai da kyau. Anyway, da ƙyar hannun shi ya iya komawa baya inda ya taɓa fulawan da roban fulawan da ke kan teburin nan ya kaɓar da shi ƙasa saboda wadda ke waje, wadda ke knocking ya shigo. Jin ƙaran abu ne yasa Mama Iyami ta ce, "Subhanallah, ƙaran menene?" Ta murza handle ta shigo. Ganin yadda Arham ya shaƙe Walid ne yasa da sauri ta yi kansu take cewa, "Mr. Arham, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Me ke faruwa ana? Me ke faruwa haka kai da abokin ka? Let him go, sake shi." Nan ta fara ƙoƙarin fincike Arham daga wuyan Walid. Cikin fushi ya ce, "Ba zai sake shi ba sai ya yi faɗa da shi, sai na ga uban ƙarfin da yake da shi." Ya juya saboda yadda ya ga yana cikin yana da kuɗi da uban shi ya bar mishi. Ganin yadda ya harzuka ne Walid na son mutuwa daga hannun shi yasa ta fita da gudu ta je ta kurma uban ihu, "Jama'a, ku zo ku taimake ni, Dr. Walid, ku zo ku taimaki Dr. Walid Wabai. Mr. Arham na son kashe shi, please ku taimaka." Ihunta ne ya ɗauki Gidan marayu da gudu staff ɗin nan duk suka ƙariso, yara da manya da masu shara da masu waye duka aka shigo ofishi. Da gudu Nura da wasu maza huɗu suka fisge Arham suka yi dashi. Walid ya yi baya ya zube, ma'aikata suka yi gudu da shi suka tarbe shi. Yami ta fashe da kuka ta ce shi kenan yana raye? Wani ma'aikaci mai suna Awwal ya ce yana raye, a kai shi asibiti. Da sauri suka fidda shi daga ofishi. Mama Iyami ta juya ta kalli Arham da ke huci yana fisge kanshi daga riƙon da suka masa, ta ce, "Mr. Arham, me ya haɗa ka da abokinka? Ɗan uwanka ne fa, blood na ji kuna kiran junanku. Mr. Arham, me ya haɗa ku?" Cikin fushi Arham ya ce, "Ki tambaye shi mana, da yake shi oganki ne ba za ki iya tambayan shi ba, kina aiki ana baki na abinci, amma da yake ni ki rena ni dole ki sani a gaba da tambaya. Matsiyatan mutane masu yin boyi-boyi don a basu kuɗi, fatararru kawai." Yayi magana ya wuce daga ofishin nan. Ma'aikata kowa ya bi shi da kallo ana mamakin me ya haɗa su, tsawon shekaru nawa ba a taɓa jin kansu ba sai a yau. Take shige motar shi ya ja ya wuce ya bar gidan marayu. Staff ɗin ma'aikata, yaran gidan marayu gabaki ɗaya aka fito aka taru. Dama an ce bad news ya fi yaɗa wuri ko ina. Gaban asibiti sai da Dr. Kemi da Dr. Ayo suka kira security gate guda biyu suka zo aka sa kowa ya koma wurinsa. Baba Mani ne kawai da Mama Iyami aka bar su suke shiga wurin. Zuwa lokacin ɗakin da aka kwantar da shi likitoci na kan shi, ba a bari sun shige ba. Fuskar shi yayi mugun ja, sai dai sai ya baka tsoro. Gefen idanun shi nan ya kumbura har ma da ɗan tsagewa ya jini na fitowa. Kasa daurewa kawai ta yi ta fashe da kuka. A rayuwarta tana son Walid, bata taɓa haihuwa ba, mijinta ya rasu, an kore ta daga gidan haya wadda ya zo ya ba ta da inda take kwana, bakin titi ta koma bara tana tara kuɗi da take samu don ta kama haya. Wata rana tana baranta ta ga an yi fakin, Walid ya fito kai tsaye ce mata, "Me yasa kike bara?" Mama ta ce ba ta da kowa, mijinta ya rasu, ba ta da ‘ya'ya, Allah bai ba ta haihuwa ba, an kore ta daga gidan da take haya, bara take don tara kuɗi ta samu matsuguni. Buɗan bakin shi ya ce, "Ba za ki ƙara bara ba." Ya juya wajen motar shi ya ce, "Mu je." Gabanta na faɗuwa, zuciyarta na cewa ta bi shi, wata zuciyar na cewa kar ta je. Gefenta ga basket da alamun abinci ne aka dafa masa a gida. Ɗauka yayi duk basket ɗin ya bata ya ce, "Ki ci." Buɗewa kawai ta yi ta ci, bata taɓa cin abinci haka ba. Ya kai ta gidan marayun shi, ya kai ta asibiti, ya sa ta ta yi wanka, aka kawo mata kayan asibiti ta sa, ya duba ta tsabbata da ciwo sai dai malaria. Ya yi treatment nata, sannan da kanshi ya kai ta ɓangaren girl hostel girl, ya ba ta ɗaki na musamman da ke da komai. Sannan ya ce aikinta kawai ta dinga kula masa da activities ɗin yaran nan, zai dinga biyanta duk wata, sannan zai sa a koya mata ɗinkin kaya masu kyau a riƙa kawo mata. Tun daga ranar yake kula da ita to the extent har Ammi ta san da haka, tana da nambanta. Ammi da ta ambata a ranta yasa ta ciro wayarta ta fara neman namban Ammi, tana kuka kamar wayanta zai katse. Sannan Ammi ta ɗauka waya. Cikin kuka Mama Iyami ta ce, "Allah ya taimaki Hajiya, amin afuwa, ban kira ki lokacin da ya kamata ba, dole sai ta sa na kira ki." Ta rushe da matsanancin kukan da ya sa gaban Ammi ya fara dukan uku uku. Ta kasa magana saboda kuka da faduwan gaba, saboda tana da hawan jini. Mama Iyami cikin kuka ta ce, "Hajiya, duk abin da kike ki bar shi ki zo, ba a san ko ƙarshe ne ya zo ba." Wayo Allah! Hajiya ta ƙara rikicewa da kukan da ya sa Ammi bakinta ya fara motsi, tana ƙoƙarin furta magana ta ƙasa. Da ƙyar tana wani nishi ta ce, "Kar dai shegen wani." Cikin wani irin mahaukacin kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa, Mama Iyami ta ce, "Ƙarshen Dr. Walid, Hajiya. Mr. Arham ya gama da Dr. Walid, shegen duka yanzu haka ya ma Walid, bai ma san inda kanshi yake ba, likitoci baki ɗaya na kanshi, bai san inda kanshi yake ba, ana ƙoƙarin ceto rayuwar shi, shi yasa na ce ki zo, idan ma cikawa ce ya mutu a gabanki. Mr. Arham bai kyauta ba, da ƙyar muka ƙwaci Dr. Walid a hannun shi, dan Allah ki zo yanzu, ko da ƙarshen shi ce yayi ta a hannunki." Wayyo Allah na, Dr. Walid! Turus ta rushe da wani rikitaccen kuka ta katse waya. Mazina shaɓe-shaɓe wani irin abaya Ammi ta zara ta sa a sai daidai lokacin da mai aiki ta fito daga kicin ɗauke da katuwar kulan abinci. Wani irin sakin kula ta yi a ƙasa. Ammi da gudu kafin Ammi ta zube a ƙasa ta tare ta, ihu ta sa ta ce, "Hajiya." Duk masifar Ammi tana bala'in son ɗanta ba kaɗan ba. Duk yadda take so ba ta buƙatar masu aiki sai wani waye saboda jin daɗi irin na Ammi. Ganin Ammi ta suma ne yasa ta kurma ihu. Mai gadi da direba da duk wanda suke waje suka shigo, Hajiya ta suma. Da gudu ma'aikata suka shigo, su mai gadi na ganin Hajiya Kicin suka je aka kawo ruwa aka yayyafa mata tare da wani irin sauƙi ajiyar zuciya ta buɗe idonta tana kallon su one by one kafin a hankali ta ce, "Ku kai ni wurin Walid, gidan marayun Walid, da Allah ku kai ni wurin ɗana a can gidan marayun nan." Direba ya ce, "Hajiya, Walid kike son gani ne?" Ta gyaɗa masa kai ya sa ya miƙe da ƙyar suka ɗaga ta dan ta gagara tsayuwa da kyau. Mai gadi ya ce wa 'yar aikin ta kawo mayafinta da jaka da takalmi. Da gudu ta yi ɗakin Hajiya ta dawo da haɗaɗɗen mayafinta da takalmi da jaka suka yafa wa Ammi tsadaddan leshin da ke jikinta, sannan ta sa mata takalmi suna riƙe da ita suka yi mota. Direba ya ja suka wuce. Mom na sawo kai ta bi motar Ammi da kallo wadda ya wuce. Da gudu yar aiki ta fita waje take wajen mom ta mana da girmama ta ce, "Sannu da zuwa mom, please ki bi Hajiya da Allah, an kira ta a waya, ban san me aka faɗa mata ba, amma dai sai da ta suma, sai da muka yayyafa mata ruwa ta farfaɗo, ta ce a kai ta wajen Walid a gidan marayu, yanzu sun tafi, dan Allah ki bi ta, ba na son wani abu ya sama mini Hajiya." Cike da tashin hankali mom ta ce, "Mu je, mu je." Kwana karya kwana kawai ta bi ta. Motar Amina zuwa gate, kasancewar security sun santa suka fara ihu, "Hajiya don come, Hajiya don come, open the gate." Suna jin daɗi domin bata cika zuwa gidan marayun ba, duk randa ta zo za a yi ruwan kuɗi ba kaɗan ba. Da yake tana yi musu haka, hannunta cikin jaka ta sa 'yar aikinta da ɗauko wrappers ɗin 'yan dubu dubu sababbi guda biyu ta miƙa musu. Ihu suka fara da murna da godiya. Ya ja mota suka yi ciki. Kafin a rufe gate sai ga second mom. Daɗi ne ya kama su yau dai ba kaɗan ba. Ita ma kyauta ta musu suka wuce ciki inda Walid yake parking na motar shi. Direba ya parking. Tsabagen yadda jikinta ke rawa kasa buɗe ƙofar ta yi, sai da ya fito buɗe mata. Ta sa kafafunta da ƙyar tana fitowa. Mom na sawo kai wajen parking ta fito da sauri ta yi wajen yayarta ta tsaya tana kallon ta ta ce, "Adda, me ya faru ne?" Kasa magana da ta yi kawai ta juya, mom na biye da ita. Ganin yadda mutane suka taru a wajen ya sa ta ji gabanta na mugun faɗuwa. Ana ganin su ba aka ƙara gaishe su, "Barka da zuwa Hajiya, barka da zuwa." Kasa amsawa kawai ta gaban asibiti daidai inda Mama Iyami take kuka ta fito da wani irin yanayi ta zube gaban Ammi ta ce, "Hajiya, ku shiga, yana ciki, ku shiga, mun shiga uku, ga mu na kwance asibiti raga-raga, rai hannun Allah." Tsallake ta Ammi ta yi ta buɗe ƙofa ciki, ƙofa ta wuce, mom na biye da ita. Nurse ɗin da ta gani tarko tarko a tsaye gaban reception ɗin ne da wani irin yanayi ta daka musu tsawa, "Kuna kallo na ba za ku gaya mini inda ɗana yake ba?" A ruɗe nurse ɗin nan suka nuna mata ɗakin da yake ciki wadda aka rubuta emergency a sama. Yadda Ammi ke ihu ne ya sa mom ta kama mata faɗa kafaɗarta akan alamun da Allah ta yi shiru. Kabar da hannunta kawai ta yi ta hanyar ɗakin, bata wata wata bata buɗe ta shiga ciki. Dr. Kemi da Dr. Ayo su ne kan a Walid har lokacin bai farfaɗo ba. An cire mai riga da singileti, daga shi sai gajeren wando, jikin shi da bel, an masa ɗauri a kafaɗa wajen hammata, an naɗe hannun shi kamar wadda ya karye. Fuskan shi nan ta yi jajir, gefen idon shi nan na dama ya kumbura, gefen bakin shi ya tsage, ga jini nan, ga kuma shatin marin da ya sha na Arham. Wuyan shi tsabagen matsa kuwa an cire masa necktie ɗin nan har ciwo yake masa, jini na fita a wuyan shi wadda ya jajir kamar an zane shi da bulalan inji. Hawaye ne cika idanun Ammi, ta kasa riƙe su suka fara zuba, har zafin dukan nan take ji a jikinta tsabagen tashin hankali. Tunda ta haifi ɗanta ko makamancin hakan bai taɓa samun ɗanta ba. Daidai lokacin da Dr. Ayo ya gama gyaran jinin wuyan ne ya jiyo ganin maman Walid ne yadda jikinta ke rawa tana kuka ya sa ya ce, "Calm down Hajiya, ba wani abu babba ba ne, ƙashin kafaɗar shi ne ya goce sanadiyar buguwa da bayan shi yayi da bango, sai kuma wuyan shi da shakar da ya sha da idon shi nan jinin da ya taru a cikin idanun shi, but lokaci zai washe lokaci kaɗan. Calm down Hajiya, nan da nan kuwa an jima kaɗan ɗanki zai farfaɗo." Da sauri Dr. Kemi ta ƙariso wurin ta tana kiɗa kai tare da cewa, "Yes, yes ma, calm down please ma." Suka bi ta gefen su suka wuce daga ɗakin. Wani irin juyowa a ta cike da wutan bala'i da kuma ƙunar rai da tsantsar baƙin ciki da ɓacin rai ta kalli mom, sannan ta nuna mata Walid da ke kwance kan gado da hannu ta ce, "Kin ga abin da Arham ya yi wa ɗana? Kin ga abin da Arham ya yi wa ɗana ko? Kina dai gani da idonki, yaron da ke ce tun lokacin da ake abubuwa kika amince da abotansu da yaron nan, me yayi wa yaro na? Me yayi masa haka? Tun yarinta ba shi da aboki sai shi.
Maman shi ya ɗauke ta komai nata, duk wani abin su shi yake musu. Kin ce na bar su su yi abota, so don haka idan har kika ce za ki hana ni ɗaukan hukunci akan haka, to ki sani ranki zai ɓaci kuma ba zan yarda ba. Ta yi magana haɗi da zaro wayanta da jaka. Da sauri mom ta ce, "Adda, ki yi haƙuri don Allah, yadda kike ta farfasan nan bai kamata ki ɗauki hukunci ba, ki yi haƙuri da wayan nan." Inda ta nuna mom da hannunta ta ce, "Ki shiga taitayinki, idan kika kuskura kika kai ni makura, na rantse miki da Allah yadda Arham ya ji ɗana rauni, ko kwana ba zai yi ba sai an je masa, sai ya san ya bugar min ɗana. Shi ɗin ɗan gidan uban waye da zai daki ɗana haka? Waye taɓa mishi haka? Walid da ko ni ban taɓa daga hannuna na da ke shi ba, sai wani ƙaton banza zai daka min ɗa haka? Na rantse miki da Allah." Ammi ta yi magana tana buɗe ƙofa ta fice daga ɗakin, ta kira namban maman Arham. Ringing ɗaya ta yi picking ta ɗaga, ganin ammin Walid ne. Kafin ma Ammi ta yi magana, cike da fara'a take cewa, "Assalamu alaikum, barka da yamma hajiya." Ko amsa mata sallamar ba ta yi ba bare gaisuwa. Rai a ɓace ta ce, "Duk abin da kike ki bari, ki same ni a gidan marayun Walid yanzun nan, ina jiran ki yanzun nan." Tana kaiwa nan ta katse waya, jikinta har wani vibrate yake. Mom tana gefe ta kasa cewa komai, ta zamo yar kallo. Matsalan yayarta kenan, idan ta yi fushi ba ta da hankali, ba ta ji ba ta gani. Barin ma a ce akan Walid matsalan ya faru, to lallai kuwa za a ga tashin hankali. Gabanta ne yanke lokacin da mama ta faɗa mata haka. Ta san tun da Ammi ta faɗi haka, tsawon shekaru ba ta taɓa mata irin wannan kira ba sai yau. To me ya faru? Allah da ya sa alkhairi. Ta fara karanto inna lillahi a zuciyarta dan ba ta da nutsuwa ko kaɗan, saboda zuciyarta da wani mummunan bugawa, ga ƙirjinta da ke faɗuwa. Hijabi ta ɗauka ta dafe jikinta, ta kwala wa ɗiyar ƙanwarta kira, ta ce, "Yar albarka, zan fita, sai na dawo, ki ɗaura abincin dare." Daga ciki yarinyar ta amsa, "Sai kin dawo mama." Ta fice daga ɗakin, ta kwala wa direba kira ya fito da mota ya kai ta gidan marayun su Walid. Ya amsa da to, ya tada mota. Minti 15 ba a yi ba sai gashi ya iso gidan marayu. Tana faɗin mahaifiyar Arham sai aka barta ta shige domin ta taɓa zuwa sau ɗaya. Ƙirjinta bai daina bugu ba lokacin da ta ga ma'aikatan gidan marayu a tsatsaye ana tattaunawa gaban asibiti. Fakin direba ya ta buɗe ta fita, ƙirjinta na ci gaba da bugu. Wayarta da ke hannunta ta kiro, ta nemi layin Arham tana kiran shi don ta tambaye shi me ya faru, wani abu ne ya faru, amma wayar ta katse bai ɗauka ba. Haka yasa ta kira namban Ammi. Bugu ɗaya kawai ta ɗauka, a hankali take faɗa mata ta na iso, cikin muryar da bata fita ta ce, "Ki shigo, muna emergency." Iya abin da ta faɗa kenan ta katse wayar ta. Mama ne kirjinta na bugu yadda Ammi ke mata magana yasa ta dage tana kallon mutane. Tafiya take da ƙyar ta ƙarisa gaban asibiti, ta sa hannu ta buɗe ta shige ciki. Kasancewar emergency asibitin ba ta ɓoyuwa, tana ganin ɗakin ta gane ba tare da ta tambaya ba. Ta murza kawai. Amina ciki tare da mom a zazzaune, mom kuwa kan kujera, Amina na kan gado gefen Walid. Walid kuma na kwance akan gadon asibiti, an sa masa drip. Fiskan shi ta yi jajir, ya kumbura, wuyan shi haka, hannun shi a ɗaure, alamun dai kaman karya. Wani irin mummunan faɗuwa gaban ta yi cikin ƙarfin hali ta ƙariso ta tsaya gefen Walid, bakinta na rawa take tambaya, "Ha ha Hajiya, me ya samu Walid ɗin? Me ya faru? Me ya same shi?" Muryar ta na rawa sosai take magana, hankalinta ya yi mugun tashi. Ɗago kai Ammi tai da jajayen idanunta, sannan ta ɗago kanta ta dube ta, ta ce, "Ki biyo ni." Da sauri mom ta tashi tare da girgiza wa yaya ta kai, amma ina, tamkar bata ganta ba ta buɗe ƙofa suka fita. Mama na biye da ita, mom ma biyo su ta yi domin kar abin ya kwaɓe da yawa. Suka tsaya a reception premises. Cikin fushi Ammi ta nuna ɗakin da Walid ke kwance a ciki ta ce, "Mutuncinki da nake gani ne yasa na kira ki anan don ki zo ki ga abin da ya faru da idanunki, ki ga abin da ya samu Walid ɗina. Ki gan shi a kwance gadon asibiti, kin ga yadda ya dawo? Dan iskan ɗanki ne ya mishi haka, Arham ne ya masa duka haka. Dubi yadda ya masa dukan da ko ni da na tsugunna na haife shi ban taɓa masa irinsa ba. Ya taya ni naƙudansa ne da zai kama min shi da irin wannan duka?" Mamaki ne mugun cika mama, kamar wacce ke koyon magana ta dafe ƙirji ta ce, "Arham ɗin?" Zaro ido waje ta yi tsabagen mamaki cike da masifa. Amma ta ce, "Duk abin da Walid ya wa Arham, bana tunanin zai saka mishi da wannan abu. Walid ko agogo na saya masa ba zai taɓa karɓa ba, sai na siyo guda biyu da shi da Arham. Duk abin da za a yi masa, in dai ba a yi wa Arham ba, ba zai taɓa aiki da shi ba. Zai zo ya masa wannan shegen dukan, to ba zan aminta ba, ba zan kuma ji kunyar ki in cuci kaina ba, ba zan amince ba. Dole ne sai an yi mishi hukuncin da ya kamata."
Mai raba ni da Arham sai Allah. Sai na ga inda shi ma ya wulaƙanta. Abin da ya ma Walid ba zan yadda ba. Mom ba ta ce komai ba, ba ta yi yunƙurin hana Ammi ba, saboda ba za ta iya hana ta ba yanda take nan. Ita kanta abin ya ɗaure mata kai har lokacin yadda Arham ya kama Walid da duka haka. Numfashi mama ta yi haɗi da share hawayen da ya zubo mata, ta ce, "Hajiya, ki yi wa Arham duk abin da kika ga dama, kar ki bar shi. Ki tabbatar da an yi mishi fiye da abin da ya ma Walid, fin dukan da ya ma Walid, abin da ya bai dace ba. Na baki goyon baya 100%. Idan ma baki sa an masa hukunci ba, wallahi wallahi ni da kaina da hannuna zan sa a masa hukunci." Take ta kira Inspector General of Police da yake, ta faɗa mishi abin da ke faruwa, ta tabbatar mishi da an karya ma Arham ɗinta hannu da ƙafa, wayo Walid ɗinta kuma a tabbatar an karya ma Arham hannu da ƙafa kafin dare. Tana katse wayarta kuwa ta tura wa Inspector General adireshin gidansu Arham. Wannan takaitacce kenan, Maman Shukur. Hayaniya ne wadda za ta iya cewa tun da take a asibitin nan bata taɓa jin irin shi ba ya cika mata kunne. Ta buɗe ido tana kallon ɗaki, idanunta sun mata nauyi saboda baccin bai ishe ta ba. Ƙirjinta ne ke wani irin nauyi yana faɗuwa. Waɗanda take baki ɗaya ta kalla, babu kowa a ciki sai ita kaɗai da take kwance kan gado a lulluɓe da bargo. An mata fakin na gashinta gefe guda, an yi fakin nashi. Ihu ta wani irin ihu da wani irin masifa da ta ji ya sauko kan kunnenta ne sa ta yaye bargo jikinta, ta tashi daga kan gado tana kalle-kalle. Ihu da hayaniya da masifa ne da ke tashi wadda har brain ɗinta. Saukowa ta yi daga gado, ta zira takalminta pink da ke wajen, ta ɗauki tedinta ta kankame a kirjinta, take tafiya kamar ana kiranta. Hannunta ta buɗe ƙofar da take ji, ta fito tana tafiya. Dogon jelar gashin tana lilo, tana kankame da tedinta. Kana ganin ta tamkar ka sace ta ka gudu da ita. Ta yi bala'in yin kyau, doguwar yarinya ce, ba ta da ƙiba, tana sanye da gown ɗin asibitin da ya wuce gwiwarta kaɗan. Ba ta da wani irin yanayin jiki sosai, kuma ba ta da cikan ƙirji. Ƙirjinta moderate ne, yan madaidaita ne irin na yaran Larabawa. Kanta an mata fakin ɗin shi ɗaure da ribbon, gashin nan na lilo. Tun daga nesa ta hango su Ammi, mama da kuma mom. Hayaniya ne yasa ta tsorata, wadda ta ƙara ƙanƙame tedinta gamgam, idan tana kawo ƙwalla, tsoro take ji suna bata haka yasa ta fara waige-waige tana neman Walid. Fitowa ta yi daga corridor, ta fara tafiya kamar ba na mutum ba a reception. Mom ko ko kaɗan ba su lura da ita ba. Tunowa da ranar da Walid ya fita da ita ta ƙofa ya sa ta yi wajen da sauri tana tafiya kamar an ce ta kalli glass ɗin ƙofar emergency, ta hango Walid a kwance kan gado. Fiskan shi a kumbure ya sa ta yi ɗakin da sauri. Hannu ta sa ta buɗe ta shiga. Duka su Ammi ba su lura da ita ba. Mai da ƙofar ta yi ta rufe. Ganin ciwo a jikin shi ne ya sa ta sa wani ta sake teddy ta yi kan shi da sauri. Hannunta ta ɗora kan cikin shi, ta buɗe bakinta tana ƙoƙarin magana, ta kasa. Kawai ta sa kuka tana jijjiga shi, baya motsi. Kai hannunta ta yi ta ɗora kan gefen idanun shi da ya kumbura suntun, tana kuka sosai, tana so ta yi magana ta kasa. Bata san sunan shi ba, so take ya buɗe ido ya kalle ta. Girgiza shi ta yi tare da cewa mm, mm, mm. Kafaɗar shi mai lafiya take taɓawa tana kuka. Da ƙyar bakin ta ya iya furta "You, you." Ta sa kuka sosai tamkar za ta mutu, sai kuma ta ɗora kanta kan ƙirjin shi tana kuka da jijjiga shi tana kiran "You." Kuka take, ta kai minti 5 tana kuka da jijjiga shi kan ta ɗago a hankali ta kalli fuskan shi, ta juya ta kalli TV wanda yake aiki babu ƙara ko kaɗan. An cire bolon TV baki ɗaya, AIT ke aiki, suna wani series film na Korea. Daidai lokacin da wata yarinya ta shigo da wani namiji mara lafiya tana kuka, tana zuwa ta duka ta ɗora bakinta kan nashi, sai ta ɗora bakinta kan nashi saurayin nan ya farka. Tana ganin haka da sauri ita ma da kuka ta kalla, kafin a hankali tana kuka ta kai fuskanta saitin nashi tana kallon fuskar shi. Ya mata mugun ƙwarjini. Ta kafe lips ɗin shi pink da ido kafin a hankali ta saukar da bakinta kan nashi ta sa duka har lokacin da ya kai ga sun yi mouth to mouth. Shiru tai tana kallon idon shi. Ita wai a dole tana jira ya buɗe ido kamar na fim nan. Hawaye na zuba daga idanun shi. Kamar a mafarki ya ji saukar wani tattausan lips a kan nashi. Buɗe idon shi kaɗan yayi yana kallon ta, ya fara kissing ɗinsu kamar zai cinye bakinta. Ya Tura harshen shi cikin bakinta yana lasowa ƙasa-ƙasa. Kasa daurewa ya miƙa hannun shi yana ƙoƙarin ya taɓo, ya ji kamar mutum. A hankali ya buɗe idon shi da suka masa nauyi kamar ba nashi ba, dishi-dishi yake ganinta, wadda ya zo daidai da inda nake jin wani yanayi nema. Sai kuma idon shi da suka buɗe tar, ido da ido yayi da Widad da bakinta ke cikin nashi, wadda har lokacin bai daina kisan ɗinta ba. Idanunta sun yi jajir tsabagen kuka, tana kallon shi ƙuru kamar wata mayya. Alhamdulillah, duka duka nan zan dakata. Mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ma ina sa ran a tare suke da yardan Allah. Duniya Biyu.